لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kadai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kama wannan rana ta Juma'a wadda take ɗauke da alkhairori masu yawa. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu cikin waɗannan alkhairori. Kuma kamar yadda kowa ya sani, a daidai irin wannan lokaci kuma a wannan rana, dukkan masallatai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna cikin gari da kewaye a jiha da kuma ƙasa gaba ɗaya, har ma da ƙasashen maƙwabta, da yadda masallacin Izala yake akwai malama da almajirai irin mu wadda suke gabatar da nasiha, wadda muke fatan Allah ya sanya albarka ga irin waɗannan nasihu da za a yi. Kuma muna addu'a ga wadda ya asasa wannan ƙungiya, Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Kuma muna addu'a ga shi shugabanmu na wannan lokaci Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Ubangiji Allah ya ƙara masa taimako da cin nasara, tare da shi da mataimakansa, Allah ya ba su kariya baki ɗaya, Allah ya ɗora mu akan daidai. Ya ƴan uwa musulmi, darasinmu da za mu gabatar wato darasi ne kamar yadda muka faro a cikin sati da ya gabata ko kuma juma'a da ta gabata, shine batu akan al'ukhuwa al'islamiyya, wato ‘yan uwantaka na musulunci a musulunci. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wajibi ne mu lura mu gane mu ƙara fahimta ‘yan uwantaka ta musuluncin nan ita ce ‘yan uwantakar da ya kamata a mai da hankali a kanta, kuma ita ce ‘yan wanda ya kamata a lura a tsare ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma aya cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki yana bayyana mana ya ce, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullah. Saboda haka wato wannan yana nuna mana, ko kuma aya kafin wannan din, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa in ta'ifatan minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma bil adl inna Allaha yuhibbul muqsitin. Saboda haka sai na cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah. Saboda haka a tsari na musulunci ba a ganin musulmi da musulmi suna mummunan zama a ƙyale su a ce rabu da su, su suka jawo kansu. A'a, wajibi ne a taro a zauna a kawar da wannan matsala, a kawar da wannan fituna. In abin har ya kai ga bage in buga ko har ma ya kai ga a fadda makamai a yaƙi, to lallai ne a samu waɗansu al'umma waɗanda suke shugabanni ko manya ko masu faɗa a ji a zaunar da waɗannan mutane don a daidaita. Idan har aka gano mai laifi aka ce masa ga laifin, zai ce shi bai yadda ba, ko kuma wadda aka yi wa laifi aka ce masa ya ya ce bai yadda ba, so yake a ci gaba da wannan tashin hankali ko rashin zama mai kyau. Allah ya ce faqatilul lati tabghi, ku yaƙi wanda ta yi taurin kai ta ƙi ba da haɗin kai a cikin wannan tafiya, hatta tafiya ila amrillah, har sai ta dawo ta miƙa wuya ga hukuncin Allah da dokokin Allah. Ashe kenan wannan yana nuna mana ya ƴan uwa musulmi, Hukuncin Allah da dokar Allah shi ake sawa a gaba, ba ra'ayi da son zuciya ko nuna matsayi ko muƙami ba. Saboda haka Allah ya ce fa in fa'at, idan ta dawo kan abin da ake buƙata na zaman lafiya da nuna ‘yan uwantaka na daidai, to saboda haka ya ce fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl. Idan ta dawo ta miƙa wuya, to ku daidaita tsakaninsu da adalci. Wa aqsitu, Allah ya ce to ku yi adalci, ku daidaita tsakaninsu. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son waɗanda suke masu adalci, masu tausayawa, masu sanin ya kamata wajen hukunci, ba son zuciya, ba ƙabilanci, ba nuna son kai, ba wani abu daban illa ma amara Allah bihi subhanahu wa ta'ala, sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da umarni a kansa shine wanda kawai za a yi amfani da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu lura, mu gane, mu fahimta, a tsari na musulunci, tsari yana tafiya ne akan haɗin kai, ba rarrabuwa ba. Haɗin kai shine babban abin da ake buƙata, kuma haɗin kai ba zai yiwu ba sai an taimaka wa juna da soyayya da ƙauna da taimakawa da lura da halin da ake ciki, sannan sai ya zamanto an kai ga cin nasara cikin wannan al'amari. Don haka muna fatan za a lura da wannan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara bayyana mana cewa innamal mu'minuna ikhwatu, lalle ku sani ya ku jama'a, lalle masu imani ‘yan uwan juna ne, wato cikin abin da yake na zamantakewa ta rayuwa da kuma alaƙa wadda za ta riƙa gudana. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa su ɗin nan ‘yan uwan juna ne akan yadda al'amari ke gudanuwa. Allah ce fa aslihu baina akawaikum, wato ku gyara ainihin tsakanin dangantakarku da ‘yan uwantakarku. Kun ga a tsari na musulunci haramun ne a samu makwabci da makwabci ba a ga maciji, ba ƙaunar juna, ba taimakon juna, ba soyayyar juna. Wannan ya saba musulunci. Li ahammiyatil jiwar, saboda mahimmancin maƙwabtaka ta musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana cewa ma zala Jibril yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrisu. Yace Jibril bai kushe ba yana yaman nasiha, yana cewa a kiyaye haƙƙin maƙwabtaka, a lura da haƙƙin makwabci, a kiyaye haƙƙin maƙwabtaka, a lura da haƙƙin makwabci, har sai da na tsammani in ya gama maganar ce to makwabci ya gaji makwabcinsa in ya mutu, saboda ainihin wato ƙarfi dangantaka da alaƙa. Don haka ‘yan uwa musulmi, sai aka bayyana mana cikin wani hadisi yana cewa aljaru qabla dar, aljaru qabla dar, wato ana buƙata ka samu makwabci kafin gida, ka samu makwabci kafin gida. Don haka idan mutum yana so ya samu tarbiyya mai kyau da zaman lafiya da kyakkyawar alaƙa, to kafin a ce ka yi sha'awar anguwa ko an kai ka gida za ka saya, kafin ka je ka ga gidan ya burge ka ya baka sha'awa, ba kyan ginin gida ko tsarin gida ko fuskar gida ne abin sha'awa ba, sai ka tambaya su waye makwabtan gidan tukunna. Saboda haka ka san makwabtan da za ka yi maƙwabtaka da su wajen kyan ɗabi'a, wajen kyan halaye, wajen kyakkyawar tarbiyya, to a wannan lokaci sai ka sai gida, shine aljaru qabla dar. Idan kuma ma fili ne aka zo ana rabawa, ya kamata ka gane su waye makwabtanka a filayen nan, yadda za ku saya, a ko kuma yadda za ka saya, waye makwabcinka, waye kamata ya zamanto kusa da kai. Duk ka gano irin wani, ai wannan filin wane ne, wancan ma filin wane ne, wancan ma filin wane ne, wancan ma filin wane, da su wane da su wane, duk su ne anguwan nan. To alhamdulillah ka samu yan uwa. Amma mutum ya ce kai wato location din ya burge ni, shi nake buƙata, to wata rana sai ka gudu katakau in kana da imani, don baka samu abokan zama ba. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka akwai buƙatar gyara maƙwabtaka da zamantakewa mai kyau. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa wato aljaru salasa, wato makwabci guda uku ne, lahu anwa'u salasa, yana da nau'o'i guda uku. Aljaru lahu haqqun wahid, aljaru lahu haqqani, aljaru lahu salasatu huquq. Akwai makwabci mai haƙƙi ɗaya a kanka, akwai makwabci mai haƙƙi biyu a kanka, akwai makwabci mai haƙƙi uku a kanka. Alladhi lahu salasa huququn alayk, Makwabcin da yake da haƙoƙi guda uku a kanka, ana da buƙatar ka inganta wannan alaƙar, ka kyautata ta kowane ɓangare na ɗayan abubuwa guda uku nan. Al'awwal huwa ajaru alladhi lahu salasatu huquq. Makwabcin da yake da haƙoƙi guda uku. Alhaqqul awwal wa huwa muslimun wa anta muslimun. Shi musulmi ne, kai musulmi ne. Asani, na biyu, wa huwa jaruka baita baita, wato shi makwabcinka ne gida da gida. Athalis lahu akuka fi rahim, wato dan uwanka ne na jini. To yana da ainihin wato huququr rahim, wato dangantaka na haƙƙi na ainihin jini da Allah ya haɗa ku, ko ɗan uwanka ne, ko kawunka ne, ko baffanka ne, ko ɗan baffanka ne, ko wane ne, duka dai. To wannan kowane ɓangare idan rabon haƙƙi ya zo don kyautata zamantakewa da alaƙa mai kyau, to ana da buƙata ya zamanto ka raba wa'annan haƙoƙi, ka baya da su ga wa'annan mutane wanda ake magana a kansu dangane da abin da ya shafi wato wa'annan al'ummomi baki ɗaya. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, wajibi ne mu ƙara lura, mu ƙara ganewa. Kun ga abin da ake buƙata, kyautata alaƙa, sannan ya zamanto bainaka wa baina akhikal muslim, tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, hunaka muwadda masa, akwai wata soyayya ta musamman wadda yake tsakanin kai da shi. Za ka taimake shi ko yana nan ko baya nan, ko ya sani ko bai sani ba, madiyatan wa maliyatan, hissan wa ma'anawiyan, tusa'iduhu ala annahu akhun laka. Saboda haka zaka taimaki dan uwanka a matsayinsa na dan uwanka, zaka taimake shi yana nan ko baya nan, ya sani bai sani ba, zaka taimaka masa. Saboda haka wannan taimako da zaka yi masa abu ne wanda za a iya ganin sa a zahiri ko abin da yake a ɓoye, Allah da ya gani abin da kai dangane da ainihin wato ɗan uwanka musulmi. Liza qala ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, don haka ne ana tsira da amincin Allah sabata a gare shi yana cewa wato al-muslim akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yazlimuhu wa la yuslimuhu, ba zai zalunce shi ba kuma ba zai sallama shi ba. La tu'inu shaytan ala akhikum. Fi hadithin akhar annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kar ku taimaki shaydan akan dan uwanku. Bi ma'ana idza ra'aita akhaka yaf'alu ma la yunasibu bi shari'a tuqaddimu an-nasiha ilayhi. Idan kaga dan uwanka yana aikata wani abin da yake bai dace ba, to ka gabatar da nasiha a gare shi. Karka ce to ai na ruwana da shi. A'a, addinu an nasiha, kaza qala rasul sallallahu alaihi wasallam, addini nasiha ne. Saboda haka yutalabu minka ayyuhal muslim an tuqaddimu an-nasiha ila akhika. Ana buƙata gare ka kai dan uwa musulmi ka gabatar da nasiha ga dan uwanka. Karka ce a'a ba dame ni ba, a'a bai shafe ni ba, a'a ya shafe ka. Saboda haka lallai ne mu taimaka wa junanmu da dukkan abin da ya kamata mu taimaka din domin kawar da damuwa da kawar da hotuna da matsaloli. Allah ya tsare mai kare. Saboda haka ƴan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hadisin akhir yana cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah madaukakin sarki yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan nan yana taimakon ɗan uwansa. Ka taimaki ɗan uwanka walau bi kalma, ko da kalma guda ce, ka taimake shi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana siffar masu imani, da ya bayyana mana mutane a dunkule ga matsayarsu, to sai aka bambance mana masu imani su kuma ga yadda rayuwarsu take kasancewa. Allah ya ce wal asr, Allah ya yi rantsuwa da wato zamani, Allah ya yi rantsuwa da lokaci, Allah ya yi rantsuwa da irin waɗannan al'amura kamar yadda ya gabata. Don haka sai ce innal insana, lalle ɗan adam, lafi khusrin, yana cikin asara. Saboda haka al'insan, in aka ce namiji, yashmil, yana tattarowa bainar dhukur wal inas, Tsakanin maza da mata, alkibar was sigar, manya da ƙanana, alhadar wal badawi, ɗan birni da na ƙauye, kulluhum unasu, dukkan su mutane ne. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba da wannan bayani akan yadda al'amari yake. Wato ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka wannan labudda min an na'rifa zalika, wajibi ne a ce mu san irin wannan matsaya da wannan buƙata da ake da ita a kanmu don mu taimaka wa juna a tsakaninmu. Don haka kar mu riƙa ainihin zalunta 'yan uwanmu. Yana da ban mamaki, za ka samu wani ba shi da gurin da zai sauke kayansa na tsiya na zalunci sai a gurin ɗan uwansa musulmi. Amma idan wanda yake ba musulmi ba ne, za ka ga yana kafa kafa, yana tsoron kare masa wani abin da ba daidai ba. Kun san matsala da musulmi ke ciki a ƙasar nan ko a duniya? Duk yadda mutum musulmi yake, idan yana cikin arna ba shi da aminci, yana cikin tashin hankali. Amma kuma duk yadda arna yake cikin musulmi yana cikin aminci. Za ku lura da irin waɗannan abubuwa, ku samu wani arna guda ɗaya na tsakaninku, ku da tawa kuna kafa kafa da yara, kar su je su ce masa mutunci, kar a yi masa kaza kaza, duk kuna tsoron wannan saboda haƙƙi na zamantakewa. Amma idan musulmi yana cikinsu, ana iya haɗa baki da tsofaffin ko da wasu manya daga cikinsu, a zo a ce maka mutunci, in kai ka gane ce to ka sani halin yara a yanzu fa, mu ma ba ma iya tsare su, ballantana wani abu da za mu iya, sai dai ka yi haƙuri kawai. To kaga babu aminci. Shi yasa yake da kyau ya zamanto wanda za ka zauna da shi ɗan uwanka ne musulmi mai kyakkyawar ɗabi'a a ciki. Kuma rashin fahimta da rashin ganewa, wani zai ka ce wallahi da zama da musulmi gara ma da wani kafir. Wallahi tallahi wannan magana muninta ya kai yadda ya kai. Saboda haka in ma ka zauna da mai mummunar ɗabi'a a cikin ‘yan uwa musulmi, kana musulmi yana musulmi, ba kuna da mahaɗa ba? Kuna da mahaɗa. Saboda haka mahaɗarku ita ce littafin Allah, mahaɗarku ita ce hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan akwai wata mummunar fahimta, ku zamanto kun haɗu kun tattauna kun koma ƙarƙashin karantarwa ta Ubangiji. Allah zai ba ku mafuta, Allah zai taimake ku, Allah zai ƙara muku mutunci a tsakaninku. Saboda haka yan uwa musulmi, la nataruk hadha al-amr janiban, da kar mu bar wato wannan al'amari a gefe mu kama wani al'amari na daban. Na na
Allah ya ta malam. Kamar yanzu da ka faɗa, shi musulmi kuna da mahaɗa a cikin Alƙur'ani.
na
Amma a ce a zo a zauna da Ƙur'ani, ce shi bai yarda ba. Ba za a zauna ba, shi har abada ya zauna kan ra'ayinsa.
na na
Sa'an nan kuma shi musulmi ne, ka taɓa masa laifi da. Wannan laifin ya riga ya wuce. Shi ke shi kuma wannan laifi ke ganin har abada da shi. Mu'amala da kuke yi ta da sai ka ga ya ture.
na
Wannan abu guda ɗaya da ka taɓa yi ko a kuskure ko ka sani ko baka sani ba.
To abin da yake akwai, malamin yana bayani yana cewa to ina matsayar mutumin da zai zamanto da kai da shi da kun taɓa samun matsala, wanda yake an ɗauki tsawon lokaci da yin wannan matsala ɗin, an yafe ma juna ko ma an samu wata matsaya dai ta mancewa da waccan matsala, amma shi a kowane lokaci yana ganin ka yana tunaninka da waccan matsala ta baya, ko kuma akan irin wannan damuwa ya ce shi ba shi ba kai ba shi buƙatar haɗuwa ko a lahira makar Allah ya haɗa ku.
Kuma ya
Akwai wawaye masu yin wannan magana. Wani ma za ka iya ce wallahi in dai aljanna ta hannun wani ne ba na so. Kai wawa, takawa kanka birki wawa, aljanna ta fi gaban wasa, ba a kamanta komai da al'amarin Allah. Saboda haka wato Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana sifar masu imani. Saboda haka sifar masu imani su ne waɗanda suke, Allah ya ce wal kazimina al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ya bayyana mana cewa su masu imani su ne wal kazimina al ghaiza alladhina yunfiquna amwalahum fi sarra'i wad dharra'i, su ne masu ciyar da dukiyarsu fi sarra'i lokacin da ake da walwala, ba matsala ba komai, ana taimakawa kowa.
Wadda ra'i, da kuma lokacin da ake cikin matsala ta rayuwa, suna ciyar da dukiyarsu. Ka san Hausa suna wata mummunan addu'a, a zahiri mummuna ce, amma in ka dubi ma'ana tana da kyau. Sai a ce Allah ya kawo yunwa. Me ake nufi da wannan? Sai a ce halin kowa ya bayyana. A nan ne za a gane in ana yunwa, nan ne za a gane mai taimako saboda Allah. Za ka ɗauki dukiyarka ka bada, to wanda yake badawa fidda ra'i ɗin nan shine mafi tsanani akan alladhi yunfiquha fi sarra'i. Don lokacin da ake wadata, wani ka ɗauko ka baya ma karanta zai iya cewa baya so. Amma lokacin da ake tsanani, kowa yana da buƙata. Saboda haka sai Allah ya ce wal kazimin al ghaiza, masu kuma kame fushi. Wani ya bata maka rai, ya yi maka abin da ba daidai ba, aka zo aka ce wani kai haƙuri, sai ka kame wannan fushi. To ba fushin ne ka kame kaɗai ba, cewa a'a an ɓata maka rai ka haƙura. Allah ya ce wal afina anin nas, da kuma masu yafe wa mutane abin da ya gudana a baya. To wa'annan mutane ba su yi aikin banza ba, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wani babban suna, ya nuna kuma akwai matsaya tasu daban. Sai ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Saboda haka a yi maka laifi, ka yafe, ka yi haƙuri, ka manta da abin, wannan babbar ɗabi'a ce. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhum qatarun wala zilla. Allah ya ce lillazina ahsanu, lalle ne waɗanda suka kyauta, suka kyautata al'amuransu. Allah ya ce husna, suna da aljanna, wa ziyada, da kuma ƙari. Ƙila a ziyada huna ru'yatullahi, ƙarin nan da Allah bayan an shiga aljanna Allah zai ƙara yan aljanna wani abin da yake mai daɗi. Ziyada nan shine ru'yatullahi. Ru'yatullahi alazzu min dukhulil janna. Ganin Allah aljanna ya fi shiga aljanna daɗi, sai dai dama ba a ganin Allah sai an shiga aljanna ɗin. Saboda haka Allah ya ce la yarhaqu wujuhahum, kuma ba abin da zai samu fuskar su ƙataru na wani baƙin ciki ko ƙura ko hazaza ko damuwa, wala zilla ko ƙasƙanci. Limaza? Li'annahum ahsanu fi dunya, sun kyautata ayyukansu a duniya. Ayyuhal ikhwa, ya ku ƴan uwa musulmi, in ba wauta ba da rashin hankali da rashin tunani, yaushe kana musulmi lakal Qur'an, kana musulmi laka hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana musulmi laka ulama'us sunna, amma ka zo ka ce kai ka kai ƙasa ƙasa, abin da kake kai shi za a yi? Anya kana nema kanka alkhairi? Idan da Allah zai barka da wasu al'amuran ƴan uwanka, sai ka zama ƙaton arnai, in ya zo ya sa ka gaba daka maka tsawa, zai dake ka da gindin da takalminsa, ba ma batun tsarki, dake ka tukuna ya maka ashar, ya ɗora gindin bindiga zungure maka hanci ko kunne, kana ji kan ce ranka daɗe, a yi haƙuri. Ana iya samu haka ko ba a samu? Amma a ce ga Ƙur'ani ka ce kai baka yadda ba, a ce ga hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ka ce baka yadda, to da wa za ka yadda? Me zai maka amfani? Me zai maka magani a duniya ko lahira? Wallahi tallahi ƴan uwa musulmi, mu daina wasa da littafin Allah. Wallahi duniya kanta yanzu in ba dan dalilin Alƙur'ani wallahi da ta ruguje. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka Allah ya ce ba mu aiko ka ba kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga duniya illa rahmatan lil alamin, sai dai rahama ga mutanen duniya. Saboda haka yan uwa musulmi, mu ƙara lura, mu ƙara gyara, mai riko da kyau da Alƙur'ani dam. In kana musulmi, duk abin da kake yi ranka ya ɓaci, aka zo aka baka haƙuri, ka haƙura. Ƙila inna Imam Shafi'i qal, a wata magana aka ce Imam Shafi'i ya ce wanda duk aka ɓata masa rai bai nuna ransa ya ɓaci, wannan mutum ya zama jaki, bai sama abin da yake ba. Amma kuma idan aka baka haƙuri ka ƙiyada, to ka zama shaiɗan. Jama'a, wanne ne mai daɗi? A ce maka jaki ko a ce maka shaiɗan? To Allah tsare mai kare. Don haka ‘yan uwa musulmi, duk yanda kake, wallahi kar ka ce za ka ainihin wuce addinin musulunci.
Ai sai da Allah madaukakin sarki ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli wattaqullah. Allah ya ce ya ku masu imani, kar ku gabaci Allah, kar ku gabaci manzan Allah a cikin wani al'amari da zai zo muku. A ce ga magana ka ce ina, ai ba zan yadda ba. A ce maka ga magana Allah ka ce ina, ba zan yadda ba, an kawo ne dan a cuce ni. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ko da za a cuce ka akan an karanta maka alkur'ani kai imani da shi ka yadda, to komai gaskiyar komai abin da aka yi maka na cuta ya fi maka alkhairi akan ka tsaya akan gaskiyarka a kawo qur'ani ka ce baka yadda da shi ba. Ina gaskiya a ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah tsare mai kare. Saboda haka ƴan uwa musulmi, Allah bayyana mana cewa to illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, minan nasu daga cikin mutane, su ne waɗanda suka yi basi asara ba. To masu imanin nan suwaye ne? Ya ce waɗanda suka yi aiki mai kyau, illal ladina amanu wa amilus salihat, suka yi kyawawan ayyuka irin wadda shari'a ta yadda da su. Bayan haka sai ya ce wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sun yi wasiya a tsakaninsu, wasiya ta gaskiya. Saboda haka kaga dan uwanka yana yin abin da ba daidai ba, ka kira shi ka ce masa wane, ka ji tsoron Allah, ka sani duniyar nan ba guran zama ba ne, wata rana za a koma ga Allah. Abin da kake ganin kana da mukami ko kana da dama a yanzu kana yi, wata rana fa za ka zamanto babu mukami, kana raye a duniya a yi ba a gaban ka ba abin da za ka iya yi. Sannan kuma ka sani wani abin da kake fa wata rana zai zame maka matsala ko a nan duniya ko a lahira ko kuma duka gabaki ɗaya. Don haka ka ji tsoron Allah ka bari. Kaga an yi wasiya bil haqi wa tawasaw bis sabri, kuma na wasiya da haƙuri. Idan wani abu ne aka yi maka mara kyau mara daɗi, aka cewa ne kai haƙuri, ka gane Allah ya fifita ka, wannan ba kowa ba ne a kanka, kai haƙuri. In kai haƙuri to wannan ka ɗauki siffa ta masu imani. Amma kana iya samun wani yana da shaiɗan tattare da shi, idan wani ya masa wani abin da ba daidai ba na kuskure, ya ce habawa ne, yanzu wani ma ya isa har ka tsaya ka ɓata lokaci da shi, kai wallahi kai ka ga dama, ka hana shi ganin rana kawai, ka hana shi ganin rana, kai maganinsa. To in kana da hankali kana da imani, wannan mutum ba abokin harka ba ne, ka ja kunnensa don yana neman ya raba ka da rahamar Allah. Saboda haka wannan mutum shaiɗan ne, tunda Allah ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kenan alladhi lam yu'min billahi wala amalu salihati wala yusi nafsahu wa ghayruhu bil haqqi. Saboda haka bai yi imani da Allah ba, sannan ko ba kyawawan ayyuka, sannan bai wa kansa nasiha ko wani ba da kyakkyawan aiki. To na mutum kaga rabuwa da shi shine mafi alkhairi, Allah tsare mai kare. Saboda haka yana da ban mamaki ƙwarai da gaske. To a sai Imam Iliwa ya soko. To alhamdulillah ga Imam ya zo, zan tsaya a nan da fatan abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda ne kuskure Allah ya fi mu, Allah ya fi mana baki ɗaya. Ƴan uwa musulmi, mu roƙi ƴan wantaka ta musulunci, mu so juna mu, mu taimaka juna mu, mu yi haƙuri da juna. Ba mutumin da yake ma'asumi a duniya a yanzu. Duk mutumin da yake komai kyansa, idan ka bi sau da kafa sai kaga yanda ya faɗi, sai kaga yanda ya gaza. Saboda haka mu yi haƙuri da juna. Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara mana imani da son juna, Allah ka tsare mu da yin aiki na ganganci ga ƴan uwanmu don ɓata musu rai ko don neman wani abu na biyan buƙatar rayuwar duniya. Allah ka tsare mu ka kare mu. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.